To fa, ina magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ku fito ku ji wani labari a nan. Wannan labarin ba komai bane, amma magana ta gaskiya zai baku mamaki ƙwarai da gaske. A shekara ta 2025, shekara da ta gabata kenan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ce ƙungiya ta biyu wadda aka fi zura ƙwallaye a raganta. Ƙungiya ta farko ita ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ce ƙungiya ta biyu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham an zura mata ƙwallaye guda 83, yayin da aka zura ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwallaye guda 80. Wannan ana magana a manya-manyan league guda biyar ne da muke da su a nahiyar Turai. Kusan idan aka faɗi waɗannan manya-manyan league ɗin, kusan ana magana ta duniya ne ko kuma Europe baki ɗaya, domin su ne madubin duba a ƙwallon kafa idan ana maganar top 5 league ɗin nan da muke da su. So waɗannan ƙungiyoyin su ne ƙungiyoyi da aka fi zura musu ƙwallaye. Kusan yanzu ana magana wannan shine zai zama abu mafi muni a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da aka yi hakan a shekara guda ɗaya wajen zura mata ƙwallaye. Ƙwallaye ɗaiɗai har ƙwallaye guda 80 a shekara ta 2025. Sai kuma abin da zai baku mamaki a wannan labarin, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Thibaut Courtois, shine mai tsaron ragar da ya fi hana ƙwallaye shiga raga, ma'ana ya fi yin saving ɗin ƙwallaye, ya hana su shiga raga a manya-manyan league ɗin nan guda biyar da muke da su. Courtois ya yi saving ɗin ƙwallaye guda 174. Babu wani goalkeeper da ya iya yin hakan a top 5 league da muke da su a nahiyar Turai baki ɗaya. So magana ta gaskiya, ana abun mamaki ne. Wannan ke ƙara nuna cewa har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana fama da matsalan masu tsaron baya. Wannan shine magana ta gaskiya. Ta ya za a ce kai kake da goalkeeper wanda ya fi kowa tare ƙwallaye a 2025, amma kuma kai aka fi zira ƙwallaye? Ma it means 'yan wasan baya har yanzu ana da matsala a tattare da 'yan wasan baya. So magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya kamata ta san nayi. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma shin mai za ku iya faɗa dangane da wannan labarin? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.